Mutum ne wanda yake babe mai ƙarfin gaba.
Allahu akbar.
Ka san dalilin da yasa da ce babe mai ƙarfin gaba? Ka san a lokacin babu wani mutum hakimi wanda yake zama a bayan mota. Sarki ne kaɗai zai zauna a bayan mota. Amma Sarkin Kano Sanusi tun yana Ciromansa shine kaɗai wanda muka sani hakimi yake zauna a bayan mota. Ba da raini ba, don imani da Allah, duk sarkin da ka sani a ƙasar nan hannu yake bashi tun yana Ciromansa. Sarkin Musulmi ne kaɗai idan ya gan shi zai tattara alkyabbarsa ya risina ya gaishe shi. Amma su kansu sarakunan sun yarda Ciroma ya fi ƙarfin ɗan sarki, sarki ne bai hau ba tukun. Saboda haka duk sarakunan nan yawancinsu miƙa masa hannu suke yi, ba sa yarda ya faɗi ya gaishe su. Shi ma ba faɗuwa saboda ya san girman da suka bashi da girman da Allah ya bashi.
Kawai ba ta hanyar dangane ci gaban ƙasar nan ta fuskar tattalin arziki da siyasa.
To, bisa gaskiya, shi dai Sarkin Kano Sanusi, ka sani, wato babban bakin jininsa a lokacin goyon bayan gwamnati shine bakin jininsa a wajen abokanan hamayya. Ya tsaya tsayin daka, shi kuma dalilin da yasa yake tsaya tsayin daka saboda yana son a zauna lafiya. Domin shi kullum abin da yake cewa, wato idan ƙasa bata zauna lafiya ba, ba za a samu ci gaba ba. To kaga wannan yana da wannan abin. Ƙasa kowace iri ce, ko a yanzu ne ko nan gaba, ba ta samun ci gaba sai an samu zaman lafiya.
Tilas.
Don haka wannan abin da yake yi da jan idon da yi da irin kama karyar da ake cewa ya yi saboda a samu zaman lafiya ne, mutane su cinikinsu, su yi addininsu, ƙasa kuma ta ci gaba. A wannan ko zaman lafiyan ya yi ba a nan ba a ko'ina. Kuma ko ba komai, ai a wannan lokacin da Kano ta ɓalle, da duk Arewa ta ɓalle.
Eh, wannan ko shakka babu.
Saboda haka shi ya riƙe wa Sardauna cibiyar mulkinsa ta zauna lafiya, shi ma miƙe kafa sosai. To ya yi wannan don ya samo wa Kano alheri. Domin tun da yake ai an ce, ɗazu nake faɗa maka ce ko baka iya alheri ba kawai mai maka.
Dole, dole.
Saboda haka abin da duk Sarkin Kano yake nema a wajen gwamnati a lokacin sai a yi masa.
Shi kuma a lokacin an yi masa Kano aka yi wa, ba shi aka yi wa ba.
Don haka ya nemi a yi wa Kano wani abu. To a lokacin har an yi wani plan za a yi Greater Kano. Wannan Greater Kano ɗin nan za a yi titi daban-daban, a ware inda za a yi masana'o'i da sauransu da sauransu, da hatta su dam ɗin nan da sauransu, duk suna daga cikin abin da za a yi. Ina zaton wannan ne plan ɗin da aka yi. Allah ji kansa Audu Bako ya samu ya karkaɗe ta aka tada ita, shine ya gina, ya shimfiɗa raya Kano kamar wanda ba a taɓa samun wani gwamna wanda ya irin na Audu Bako ba.
Wato a zamanin
Ashe zamanin Sarki Murabus da Sarkin Kano Sanusi, a shi ne aka yi plan, aka yi tsarin da za a yi Greater Kano. To daga baya da rashin jituwa ta zo, har Allah Ubangiji kuma ya kawo ƙarshen mulkinsa, shine aka bar abin, aka zo aka samu kuma canjin mulki daga baya. Allah da ikonsa muka samu mutumin kirki mai ƙwazo mai son Kanan, Audu Bako, ya samo wannan ya karkaɗe ƙurar, ya zo aka yi shirya. Yau gashi nan abin da yake a Kano har yanzu albarka abin muke ci.